Ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Lokaci guda kawai zan tsaye da karatu, za mu yi shi kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku. In Allah yadda zai zama ya hau kan kowa, ya riƙe waɗannan abubuwa. Shikenan, da zarar lokaci ya yi za ka yayi, sai dai ka ji kamar bita ce. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yau za mu shiga albabu sabi'u, babi na bakwai. Ita Iziya tana da babi guda 10 ko kuma 11. Kowane babi a ƙarƙashinsa akwai fasali guda 10. To yau muna za mu shiga babi na bakwai wanda yake magana a cikin al'udhiyya wal aqiqa waz zabhi. Abinda ake nufi udhiyya, layya. Zai mana bayani a Malikiya ya ake layya. Wal haqiqa shine yankan nan da ake na haƙiƙa. Haƙiƙa shine in an haifi yaro a masa yanka. Wazzabhi, da kuma yadda ake yanka. Ana jina? Da yawa mutane ɗauka suke idan mutum aka haife shi in ba a yi masa layya ba, hakika ko ka ji an ce wai ragon ai na matan ne, ko za ka ji an ce ai ragon na matan ne. To za mu ji da a cikin wannan karatu insha Allah. Malam ya ce ammal udhiyatu, amma layya, fahiya ma yutaqarrabu bi zakanihi bi zakatihi min al-an'am yawm al-adha wa taliyaihi. Malam ya ce ita lahiya
ba ana yin ta dan wani ba. Na sha faɗa har a masallaci, na faɗa cewa ita layya, ana ji da kyau, duk wanda ya ce ya yi layya saboda 'ya'yansa to bai da layya. Ana ji? Duk wanda yi layya saboda kawai na yi ta ne don in raba, saboda wallahi saboda al'umma nake layyan nan, to bai da layya. Duk wanda ya layya ni wallahi dan mu ci ne kawai na yi, bai da layya. Ana ji na da kyau? Me yasa? Ita ibada ce, haka ne ko? Ibada, duk abin da aka ce ibada to tana da ƙa'idodin da ake yin ta. To me yasa ake yin ta? Mala ya kawo, ya ce ma yutaqarrabu bi zakatihi min al'an'am, ana yin ta ne don neman kusantuwa, tsarkaka da kusantuwa zuwa ga Ubangiji da dabbobin. Allah na cewa cikin Ƙur'ani: lan yanalu laha lahumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Me yasa Ubangiji ya ce ayi layya? Dan lan yanalu laha lahumuha wala dima'uha, namanta da jininta ba shine manufar Allah ba, walakin sai dai yanaluhu taqwa minkum. Wane ne mai taqwa? Ya duba Allah kawai. Allah ya ce ai, ba ruwansa da ya gano meye hikima ba hikima, kawai tunda Allah ya ce ai kawai zan yi. An fahimta? To malam ya ce yawmal adha wa taliyaihi, ana yin ta ne ranar sallah da kwanaki guda biyu, kwana uku ake yi. Ana ji? To a kwana uku shine aka yi saɓani. Wasu suka ce kwana ukun nan idan aka ce yau sallah, wasu suka ce gobe, jibi, gata. Ana ji? Wasu suka ce a'a, ranar sallah zaka ce yau, gobe, jibi. To a cikin wannan saɓanin duk wanda ka ɗauka kai amfani da shi yayi. Kenan yau in aka yi sallah yau kai layya, gobe za ka iya, jibi za ka iya, gata za ka iya. Duk abin da aka ce an yi saɓani a ciki, an gane ko? To kowanne aka ɗauka a ciki yayi, tunda ba wanda yi saɓanin akan son zuciya.
An gane ko? Wa hiya sunnatun, ita sunna ce alal mustati'i, ga wanda yake da iko. Ba a cin bashi saboda zan yi layya. Wa ya saka? An gane ko? Wa ya saka? A'a, ka riga ka shirya za ka yi layyan, ka gama shirinka, sai wani dalili ya sa ka ɗan taɓa wani abu, sai ka nemi rancen ka cika ka je kai, saboda ka san kana da garanti akan wannan. To wannan ba wani abu ne. An gane ko? Na ɗan albashi, eh, ɗan albashi misali ya ƙaddara za a yi albashi, kuma ya sanya albashinsa, misali yana tunanin ya kai kuɗin rago, saboda haka ya gama booking ɗin nan, yana sawa on 25 ko 28 za a yi, kuma sallah za a yi ta 30. Saboda haka da aka tashi sai 30 ta zo ma ba a yi ba. Da kaga 30 nan ta zo, kuma ka riga ka sa wa kanka niyyar yin, sai ka ari kuɗi ka yi, wannan ma ba laifi. An kiyaye? Saboda haka ga wanda ya sami iko shi yake yi. Kuma alhurri, mai yanci, bawa baya layya duk kuɗinsa. Na sha gaya muku ko? Bawa baya layya duk kuɗinsa. Me yasa bawa baya layya duk kuɗinsa? Saboda shi ma ba na kansa ba ne, ballantana dukiyarsa. Ana jina? Idan kana da bawa yana ta business ɗinsa, yana ta business ɗinsa, rana ɗaya idan ka samu dama sai ka ce, "Kai, zo nan." Yana fitowa daga shagon, ka ce, "Nawa ka sai wannan?" "Kaza." "To, na sayar ma, ba ni kuɗi na, tafi da shi." Dukiyar ta waye? Taka ce. Ana ji na? Wani zai ce, "Ai yanzu an daina bayi." Haka ne ko? Haka ne? To bayin na duniya na ta can an yanta su ne gaba ɗaya? To in dai ba a yanta ba, ko kai bawa ne ko mahaifinka bawa ne, in dai ba a yanta shi ba, har yanzu wannan abin yana jikinsa. An fahimta ko? Yawwa. Bawa sai ya auri baiwa. Kaga da aka auri baiwa da ƴaƴanta da kai da duk bayi ne ko? To ƴaƴan ma ila yawmil qiyamati bayin ne. Al muslimu, bayan yanci ya zama musulmi, kafiri baya layya. Ana jina? Kabiran, babba dattijo wanda baya iya komi, yana guri ɗaya sai dai a tasar a ɗaga a ɗaga. An gane? Da wanda da ƙarfinsa duka yana layya in yana da iko ko yana da wanda zai masa. Ɗanka, ɗan ɗan uwanka, wani naka, almajirinka, wani ne a maƙota. An gane ko? Ce ga ragona. Kana au saghiran, ƙarami ne shi ma ane layya ko da na baya ne. Zakaran au unsa, namiji ne ko mace, namiji na layya, mace na layya. Muqiman aw musafiran, mazaunin gida yana layya, matafi ma yana layya. Wani zai ce zakaran aw unsa, to yanzu idan mace tana gidan mijinta za ta iya yin layya? Eh, za ta iya. Miji ya kawo, ita ma za ta iya nemowa ta yi? Eh, za ta iya. Sai ki yanka kayanki inda kuɗinki a aljihu, ko kuma ki ce, "A'a, ni ba na so kai min haɗaka, in yana da ƙarfi ka bani nawa, ko kuma bani kuɗi na in je in saya." Idan aka yanka mata sai ta yiwo hauzi da shi ko? To abinda ba a gane ba kuma, tunda a farkon bayanin mu mun ce ita layya ana yin ta ne dan Allah, to tunda Allah ne ibada ce, to za a faɗi yadda za a yi ta kuma. Ana ji ko? To ya za a yi ta? Ana yin ta ne da rago. Ka yanka rago ya fi lada. Daga rago sai tinkiya, daga tinkiya sai akuya, daga akuya ɗan akuya sai akuya, daga shi sai sa, daga sa sai saniya, daga saniya sai raƙumi, daga raƙumi sai raƙuma.
Ana ji? To amma a aikin hajji kuma wanda ya fi lada ka yanka raƙumi ya fi lada. Daga raƙumi sai raƙuma. Haka shi yadda ya tafi daga nan, to daga can kuma daga can zai taho yiwu ƙasa. An gane ko? To me ake yi da shi in an yi? Musulunci abin da ya tsara abu uku ake yi da layya. Za in so samu ne ka raba shi uku, ka ɗau kaso ɗaya ka shigar da shi gida a taɓa, kaso ɗaya a yi sadaka, kaso ɗaya a yi kyauta. Kai da ƙafa ka ba da shi, fata ka ba da ita sadaka. Na? Na? Ne? Eh, a'a, misali nake, abinda magabata da suke yi haka suke yi ai. Duk wanda ya layya za ga zai wahala wannan kan ya bar shi a gida, za ga ba da shi zai. Eh, in za a ci ba laifi ba ne, fatar ma idan za a ci fatar ba laifi ba ne, amma mutum ya ce ya yi bari ya ciri kan ragon, ana ji ko? Bari ya ciri kan ragon ya sai da shi don a samu mai ko ice, ko bari a sai da fata, wannan ba daidai ba ne. An gane ko? Sai isa a farko ce lil musta'i, sai wanda yake da iko. Ina da kuɗin da zan sai ragon, amma ba ni da kuɗin da zan yi sai icen da man da zan yi, to bata hau kaina ba. Ana jina? Sai kana da ikon da za ka yi, ka biya kuɗin mai fiɗa, ka biya kuɗin daddatsa ma, ka ba da kuɗin da za a sayo mai da abin da za a soya, dai duk ka fi ƙarfin wannan, to sannan ta waje ba a kanka. An gane? Haka ne. Ita yarinya ƙarama tana ƙasan mahaifinta, me yasa baya mata sallah? Eh, me yasa baya mata sallah?
Saboda ba kansa take ba.
Ba a kansa take ba ko? Me yasa ake yin layya lil musta'i? Idan ba su da iko sai mutum ya yanka. Wato wani ikon Allah, yanzu da ni da kai da waninmu ba za mu ɗauko rago ɗaya mu yanka ba, amma mai gida zai iya ɗaukar rago in yana da 'ya'ya 70 a gidansa, duk 'ya'yansa ne, wannan ragon ɗaya zai iya yankawa da shi da 'ya'yansa da duk wanda yake ƙarƙashinsa. An gane? Amma mu yi haɗaka a kan rago ba za a yi ba, amma sa za a iya yin haɗaka a kansa daga mutum ɗaya, mutum biyu, mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar, mutum shida, mutum bakwai. Amma ba in an na takwas ya ƙaru to ta zama watanda ba layya ba. An fahimta? Ansar ka ita ce tana da dalilin da isa addini bai hana ta ta ce za ta yi ba, ko da baban nata zai mata. To wanda kuma bai sami ikon ya yi layya ba, kar ya tashi hankalinsa, ce ni ba ni da iko da zan yi layya. A diwanin masu layya, in dai baka da iko ne, to in an je lahira ba za ga a diwanin nan an rubuta ma baka yi layya ba. Saboda masoyinmu sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki raguna guda biyu, ɗaya yanka ya ce shi da iyalansa, ɗaya kuma ya yanka shi ya ce daga yau har ila yawmil qiyamati duk musulmin da bai sami ikon yin layya ba na yanka ma. To kaga duk wanda ya tashi hankalinsa akan layya, ko matarka ta ɗaga ma hankali, akwai su ko? Ya ce bayan gidan su wani duk suna yi, kai ba za ka ci ko ba shi ba za ka ci ba, ko don ni ai ya kamata ka yi, ko don soyayyar da nake ko ya hankali da soyayyar nan. Wallahi suka burma ka, ka faɗa, kai za ka dawo kuma kana ihu. In ta burma ka ta yi ma daɗin baki, ka auna ka buɗe idon ka gani rijiya ce, in bakin rijiya ne ka.
An gane ko? Eh, in ta turmutsa ka ka tafi ka je ka ciwo bashin, aka zo ana sallah alaika ki gani shi ne? Eh, wane ne? Wane ne? Ayya, ai tun da zai fita. Dala in ya zo ki ce da shi wane ne ya zo. Dala ki ce maganan nan. To shikenan insha Allah. Kai, amma mutumin nan bai da mutunci. Yanzu lokacin da ya bayar ai yana da mutunci ko? Yanzu in ya ce a bashi abinsa bai da mutunci kuma. Haka mutane suke ko? In kai musu hanya na alkhairi kana da mutunci. To wajen biya in suka ƙi biya ka matsa sai a ce baka da mutunci. Ɗan adam yana son kansa. Shi yasa wallahi malam akwai mutane da yawa mutanen kirki da suke so su yi wa mutane taimako, amma saboda ɗan adantaka wallahi tsoro yake yayi. Kyauta za ka dunkulo ka ba wa mutum yau kyauta, ka ɗau kamar 50,000 ka ɗau muka ka ce da mutum ungo, in Allah ya yarda ba za a yi wata 2 ba ko 3 za a gan shi a gidanka. Shi ya samu wajen kutuba. Ko ba ka ba ne jama'a? Ba ka ba ne? Isa mutane suke ki ka sa a kawai ka zo ka sa mutum ƙarya, dan Allah ka taimaka min da kaza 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 kaza. To yanzu za ka sa shi ya ƙarya, ya zai ce kai haƙuri ni ma ba ni da shi, kuma aljihunsa fale yake da kuɗi, account ɗinsa fale yake da kuɗi, ka sa shi ƙarya. An gane ko? Ya ma ya ma ya ma ya ma ya ma ka ƙure shi da kai zai ji. Allah an fahimta ko? Allah kar ka samu mu dogara da waninka. Ubangiji yana da duk abin da baka tunani, kuma ya tanada abin saboda mu. Bayarwa yake kullum kullum bayarwa yake. Amma kai kawai kullum addu'ar ka ma dala wani laƙani kake so, ina da wani wane wallahi mai kuɗi ne, abokina ne da muka taso da shi, a ɗan makarantarmu ne, a almajirina ne, a yaro na ne, a maƙocina ne, mutumin kirki ne, amma tun da ya kuɗi kwanaki ma da na je gurinsa abin da ya iya bani, ya ba miliyoyi baya, amma abin da ya iya bani naira 10,000. Yanzu dan Allah manta muke da Allah ne? Eh? Malam Abdullahi, muna mantawa Allah? Allah ne ke badawa? Mantawa suke. In an yi maganar imani kowa sai ce ai ni mai imani ne. A ina kake da imani? A gidanka a kasa cin abinci babu, abin da za a ɗora babu, kana da waɗanda in ka ɗaga kai musu magana za su yi ma, ka ƙi, ka ce kana sauraron Allah ne zai ma. To wannan shine kake gwada imani. Matarka ta taso ta tada hankali ka ce wallahi ba zan je in yi tumasanci ba. Ka ɗau carbi kana ja ta ce to yanzu da kai ta jan carbin me ya kawo ma ɗin? Ka san ba tsaban da ba za ta iya ba. Babu. Da Allah mu dogara da Allah, mu dogara da Allah. Ka dogara da Allah shi yake yi. In ya ga dama sai ya sa wanda kake zaton ya ma, in ya ga dama wanda baka zato ma sai ya ma. An gane ko? Kafiri ma sai ya ma. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. Wani yana gaya mun irin wannan na tauhidi, irin karatuttukan nan da muke ta yi. Kawai wani aka yi masa waya, kawai yana falo ɗinsa da shi da 'yan barandansa, ya ce kai amma ni wallahi malamin nan yana burge ni, ina jin daɗinsa, ina jin daɗin karatunsa. Dalla ko za a samu nambar wayarsa? Sai eh, dan da 'yan baranda kafin ka ce mai wannan sun samu namba. Dama malami ya yi nambar wayarsa ai ba wahala ba ce. Yake nan kawai sa ya kira shi, sai ka ga wallahi karatun ka muke kallo, wallahi sai burge ni wallahi. Ya mutan gida? Alhamdulillah. Da Allah turo min da account number ɗinka mana. Yace to, yake na tura min miliyan 20. Miliyan 20. Ya tura masa. Ya tura wa? Ani ni in ya tura mun za gane yanzu ana? Ba za ganna ba. Ko zan zauna? A yana daga cikin hikimar Allah da bai cika ba wa malamai ba. Ai a ka'idar in ka ga malami mai kuɗi ya saki layi ne, ba iya wannan yake tsaye ba. Me yasa? Saboda su riƙe al'umma, su koya wa al'umma.
Amma nan gaba za a rasa malaman, nan gaba za a rasa. Za a rasa. Sai an ce sai an wayi gari duk malamin da zai zauna ya koya muku addini sai an yi wajewa nawa za a dinga biyansa. Za a yi, za a zo, ana yi ko za a zo. Na?
Wanda tafsir state da ake tura su, masallacin da za a tura, masallacin da ba har riba ta shekara 3 ba da ba
Eh. Ka ji ko? Wannan abun ma da kuke ɗauka ake ta abun nan, idan kai rashin sa'a, wallahi tallahi sai raba ka da Allah. Wannan abun da kuke ta ɗauka ana ta yi wannan, wallahi sai raba ka da Allah. Maimakon neman ladan Allah sai kai ta tafiya, tunaninka ya tafi ya bar Allah. Followers ake cewa ko? Followers da likers, haka ne ko? Tunaninka ya tafi nan, shikenan ka bar Allah. An gane ko? Kai abinka dan Allah, Allah shi zai yi ma abin da duk baka tunani. An gane ko? Allah ya sa mu dace. Mun kai wajen tsayuwa, to sai mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Abinda muka karanta da Allah a dinga ƙoƙari ana yin sa a aikace, ana yin sa.